Zaɓin Abbana, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Shin kina ganin Ummi ta cancanci na cire ta daga cikin raina? Bayan irin halaccin da ƙauna da ta nuna min? Ummi ta zo nema na Kano har sau biyu. Ki duba irin nisan da ke tsakanin Kano da Gombe. Ummi ta tunkari mahaifinta gaba da gaba ta sanar da shi cewa ni ne zaɓinta. Duk da ta san mahaifin nata yana da zafi, amma a haka ta iya furta masa haka ba tare da tsoro ba. Ta yaya zan manta da wacce ta yi min wannan halaccin? Ta yaya zan manta da wacce ta nuna min so na tsakani da Allah? Ruƙayya, zuciyata babu gurbin da zan sa wata a cikinta. Kada na aure ki, ba za ki samu farin ciki daga gare ni ba. Ummi ita kaɗai ce a raina. Babu wacce za ta iya maye min gurbinta. Domin ita ɗin ta daban ce. An halicci Haidar ne domin Ummi. Sai ni, ya Haidar. Na tabbata ni ce wadda za ta maye maka gurbin Ummi. Ya Haidar, kada ka zamo daga cikin masu cire rai daga rahamar Ubangiji. Zan kasance mace ta gari a gare ka. Zan baka kulawa ta musamman. Zan mantar da kai duk wata damuwarka. Za ka yi alfahari da ni a matsayina na matarka. Zan kasance mai haƙuri da juriya a duk yanayin da zan ganka ciki. Cikin kuka ta ce, Ya Haidar, wallahi ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka. Wallahi na fi Ummi son ka. Na fara son ka tun ina yarinya, tun ban san meye so ba. Kullum idan na ganka, nakan ji sanyi a cikin raina. Don Allah kada ka ce ba za ka aure ni ba. Kallonta Haidar ya yi cike da tausayinta, don ya san irin raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Cikin wani irin yanayi mara fassaruwa ya ce, share hawayenki, ƙanwata. Na yi miki alƙawarin za ki zamo mata a gare ni, kuma uwar 'ya'yana. Ɗago kai Ruƙayya ta yi ɗauke da fara'a a kan fuskarta ta ce, Ya Haidar, da gaske ka amince za ka aure ni? Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi. Ya ce, na amince Ruƙayya, za mu yi aure. Zan riƙe ki amana. Idan Allah ya ba mu 'ya mace, zan sa mata suna Ummi. Za ta maye gurbin Ummi a cikin raina. Take Ruƙayya ta ji wani abu ya tokare ta. Tsanar Ummi ya ɗarsu a zuciyarta. Sauri ta yi ta basar, don kada Haidar ɗin ya gane. Adam ne ya kalle ta ya ce, to ba mu guri, tunda ke ba ki da kunya. A gabana kike faɗin irin waɗannan maganganun? Murmushi ta yi ta rufe fuskarta da tafin hannuwanta ta ce, Au, ya Adam, dama kana gun? Ai ni ban ma lura da kai ba. Harara ya wurga mata, wanda ya yi sanadiyyar barin ta gun. Ta shige gidan su Haidar ɗin da gudu. Tana dariya, zuciyarta cike da farin ciki. Tana shiga Adam ya kalli Haidar ya ce, na san ka amince da auren Ruƙayya ne saboda dangantakar da ke tsakaninmu da kai. Haidar, kada ka cuci kanka. Kada ka yi abin da ranka bai so ba. Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, Adam, ina son Ruƙayya. Ina mata irin son da nake wa Fatima. Adam, zan auri Ruƙayya ne saboda ta cancanci na aure ta. Ruƙayya ta taka muhimmiyar rawa wajen ganin ta kawar da damuwar da ke tare da ni. Kada ka yi tunanin cewa zan aure ta ne saboda kai. A'a, zan aure ta ne domin Allah. Kuma zan yi ƙoƙari na koya wa zuciyata son ta. Zan riƙe ta tsakani da Allah. Kai dai ka taya ni da addu'a, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Adam ya ce, amin ya Allah. Addu'a kuma, ai kullum cikin yi maka nake. Bayan sati 2, biki ya rage saura kwana 7. Amarya Ruƙayya ba ƙaramin gyara take sha ba, domin Mom ta ɗauko mai gyara ta musamman tun daga Nijar domin ta gyara mata ɗiyar tata. Ruƙayya farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, musamman ma yadda ta ga ta ƙara kyau sai sheƙi take yi. Shi ko Haidar tamkar an aiko masa da mutuwa, haka yake jin wannan aure da zai yi, tamkar ya ci amanar soyayyarsa da Ummi.
Ga kuma sonta da ke addabar zuciyarsa. Ya ƙara ramewa ya yi baƙi. Ruƙayya ba ƙaramin takaicin ganin shi hakan ta yi ba. Ganin duk ya bi ya ɗaura wa kansa damuwa. Lokaci na tafiya, biki ya rage saura kwana 2. Ruƙayya zaune a gaban angon nata, tana roƙonsa akan da ya amince su yi dina da walima. Kallonta Haidar yake yana jin wani raɗaɗi a cikin ransa ya ce, "Ƙanwata, bana buƙatar biɗa a aurena. Zan dai amince ku yi walima." Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, "Bana son yawan surutu. Kaina na min ciwo." Kallonsa ta yi, cike da takaici ta ce, "Ayya, Allah ya sawwaƙa." Ta fita daga ɗakin, zuciyarta babu daɗi. A ɓangaren Adam, tamkar shi ne ango, domin duk wani hidima da ya kamata Haidar ɗin ya yi, shi ne ke yin ta. Hatta gayyato abokanan nasu na kusa da na nesa. Gida guda biyu ya cika da jama'a, dangi na kusa da na nesa sun zo. Yau ta kama Juma'a, a yau ne su Ruƙayya suka gudanar da walimarsu cikin kwanciyar hankali, wanda ya samu halartar mutane daban-daban. Yau ta kama ranar Asabar. A yau ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Haidar Muhsin Umar da Ruƙayya Salisu Shu'aibu. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane daga sassan jihohi daban-daban. Haidar da Adam anko suka yi na farar shadda, hatta hula da takalma kala ɗaya suka saka. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Adam sai murmushi yake yana gaisawa da 'yan uwa da abokan arziki, kamar shi ne ango. Shi ko Haidar ji yake kamar ya ɗaura hannu a kai yayi ta ihu. Shi kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Kawai daurewa yake, don baya son mutane su fuskanci halin da yake ciki. Da misalin ƙarfe 4:30 aka kai amarya Ruƙayya katafaren gidanta da ke GRA. Ƙaton gida ne ya tsaru sosai, don Haidar ba ƙaramin kuɗi ya kashe wa gidan ba. Fat-fat ne guda biyu a cikin gidan, sai kuma ɓangaren Haidar shi ma daban. 'Yan kai amarya sun watse sun bar Ruƙayya ita kaɗai. Haidar bai shigo gida ba sai wajen ƙarfe 10:20. Kai tsaye ɗakinta ya nufa. Gabansa na faɗuwa. Zaune take a katafaren gadonta. Ƙarasawa ya zauna gefenta. Hannu ya sa ya buɗe mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Kanta na ƙasa. Buɗe baki ya yi a hankali ya ce, "Ki tashi mu yi alwala mu yi nafila mu gode wa Allah da ya haɗa mu cikin ni'imar aure." Miƙewa ta yi ta nufi toilet. Alwala ta yi ta fito, shi ma tashi ya yi ya nufi toilet ɗin. Alwala ya yi ya fito suka tada sallah ta nafila. Suna idarwa addu'o'i suka yi sosai. Kallonta ya yi ya ce, "Ruƙayya, ina son ki yi haƙuri da duk yanayin da za ki gan ni ciki. Ki taya ni da addu'a. Allah ya bani ikon kyautata miki." Kallonsa ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "Ya Haidar, ina son ka riƙe ni amana. Kada wata rana na yi maka laifi ka ce za ka sake ni. Ina neman alfarma a gare ka mijina." Haidar ya ce, "Ina sauraron ki. Ki faɗi duk abin da kike buƙata, muddin bai fi ƙarfina ba, to zan miki." "Ya Haidar, ina son ka yi min alƙawari ba za ka taɓa min kishiya ba, saboda na tsani kishiya. Ba na ƙaunar zama da ita. Hakan shi ne zai wanzar mana da zama lafiya a cikin wannan gida. Ni kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na baka kulawa ta musamman. Sannan zan ɗauke maka duk wasu buƙatunka." Kallonta Haidar yayi ya ce, "Ruƙayya, ba zan iya ɗaukar miki wannan alƙawarin ba, saboda rayuwata ba a hannuna take ba. Rayuwata tana hannun Ubangijina. Duk abin da Allah ya tsara min shi ne daidai a gare ni." Za ta yi magana ya dakatar da ita tare da faɗin, "Ki tashi mu je mu kwanta, kin ga dare ya yi sosai. Kada mu makara sallar asuba." Miƙewa ta yi ta nufi kan gado, kwanciya ta yi a gefen gado. Zuciyarta cike da tsoro. Kallonta ya yi ya ce, "Kayan nan ba su yi miki nauyi ba?" Tashi ya yi ya nufi wajen da akwatin lefenta suke.
Buɗewa yayi ya ciro rigar barci mai kyau sai ɗaukar ido take. Ƙarasowa yayi inda take. Miƙa mata yayi ya ce, "Tashi ki saka, za ki fi jin daɗin yin barci." Karɓa ta yi ta shige toilet. Cire kayan da ke jikinta ta yi, ta saka rigar. Ƙarewa kanta kallo ta yi a madubi da ke manne a jikin gini. Ta ga yadda rigar ta fito mata da kyawun surar jikinta. Fitowa ta yi daga toilet. Kare ƙirjinta ta yi da hannayenta, ta haye kan gadon. Ɗago kai ya yi, take idanunsa suka sauka a kan surar jikinta mai ɗaukar hankali. Lumshe idanu ya yi, ji ya yi tsigar jikinsa ta tashi. Take ya ji shi cikin wani irin yanayi marar fassaruwa. Tashi ya yi ya ƙarasa kan gadon. Kwanta ya yi a gefenta. Bugun da zuciyarsa ke yi ne ya ƙaru. Ga wata sha'awa da ta taso masa lokaci guda. Take ya ji mararsa ta ƙulle. Idanuwansa suka rine suka yi ja. Zuciyarsa na ƙawata masa kyawun surar Ruƙayya. Idanunsa sun rufe. Nan take ya fara aika mata zafafan saƙonni. Lumshe ido Ruƙayya ta yi. Jin ta ta yi cikin wani irin yanayi wanda bata taɓa tsintar kanta ciki ba. Cikin zafi-zafi Haidar ya ci gaba da sarrafa ta. Addu'ar saduwa da iyali ya yi. Wani ƙara ta saka sakamakon wani azababben zafin da ke ratsa ta. Kuka take tana faɗin, "Wayyo Allah ya Haidar. Na tuba, ka ya haƙuri, ka yafe min." Duka ta fara kai masa tana ture shi. Haidar kan bai ma san tana yi ba, domin ya yi nisa cikin wata duniyar. Sambatu yake yana faɗin, "Ummina, Allah ya yi miki albarka. Kin shayar da ni farin ciki wanda zaƙinsa ya zarce zuma. Ummi, zan riƙe ki amana, zan shayar da ke farin ciki marar yankewa." Surutai ya ta yi wanda shi kansa bai ma san yana faɗi ba. Takaici ne ya kama Ruƙayya, yana kwance a kanta, amma yake ambaton sunan wata ‘ya mace. Gani take kamar ya yi hakan ne domin cin fuska. Fashewa ta yi da kuka tana da na sanin bashi kanta da ta yi. Haidar bai ƙyale ta ba sai da ya gamsu, sannan ya ƙyale ta. Rungume ta yi a ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya. Janye jikinta ta yi a jikinsa. Wani irin zafi ne ta ji yana ratsa ta. Kuka ta sa, ƙara jawo ta ya yi jikinsa, ya fara rarrashinta yana sa mata albarka. Gombe, tun bayan da Momi ta ɗeba kayan abincin gidan Mahmud, ya aika aka kawo masa buhun garin kwaki sai siga. Haka Ummi take rayuwa a gidan Muhammad, kullum cikin ƙunci da tashin hankali. Ga kuma zazzaɓin da take fama da shi. Ga shi tun da take zazzaɓin bata taɓa shan magani ba. Duk ta bi ta rame ta yi baƙi, ko barci ba ta iya yi. Ga yunwa da ke addabarta. Dama ita tun can bata saba cin garin kwaki ba. Zaune take a falo ta zuba tagumi. Shigowa ya yi, babu ko sallama.
Ko sallama, har zai wuce sai kuma ya dawo. Ƙarasowa ya yi inda take. Wani irin kallo ya wurga mata. Ummi ko bata ma san yana yi ba, domin ta yi nisa cikin tunani. Tsawa ya daka mata. Zabura ta yi ta miƙe, jikinta ne har rawa yake. Buɗe baki ya yi ya ce, "Uban wa ya baki izinin zama a nan? Kin wani hakince a kan kujera, kin ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai ka ce daga gidan tsohonki kika taho da su. Oh, na manta fa, ashe su ba su da arzikin da za su zuba miki wannan kayan, haka suka kawo ki ba tare da ko cokali ba, amma dai wallahi an ji kunya. Ko da yake, na manta fa, ai su ba su san me ake nufi da kunya ba." Maganganunsa na yi mata ƙuna a rai, hawaye ne suka gangaro kan fuskarta. Hannu ta sa ta fara sharewa. Ɗaga ƙafafunta ta yi da niyyar barin gurin, da ba za ta iya jure ganin ana cin mutuncin iyayenta ba. Ran shi ne ya ɓaci, ganin tana shirin barin gurin. Fusgo ta ya yi cikin ɓacin rai, ya sharara mata wasu lafiyayyun maruka. "Ke, har kin isa ina magana kina ƙoƙarin barin gurin ba tare da na baki izinin tafiya ba? To ko ubanki bai isa ina magana ya bar min guri ba, bare ke." Dafa kuncinta ta yi, ta ɗaura idanunta a kansa, ba tare da ta ji tsoronsa ba. Ta ce, "Ya Muhammad, duk abin da za ka yi min zan iya jurewa, amma ban da cin mutuncin iyayena."
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.